Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sosai ta yi ta kwantar mana da hankali da nuna wannan ba komai ba ne. Sannan ta buƙaci jin musabbabin faruwar lamarin. Na labarta mata komai. Jin hayaniyar ta dawo sashinmu ya sanya ni tunanin sun baro sashin Hajiya Babban. Ina jiyo hargagin Dada tana faɗin a kira mata Sagiru mijin Abasiya ya zo su tafi asibiti, ga shi nan ana ƙoƙarin kashe masa ahali guda, mata da ɗan, tun kafin ya zo duniya ana bin sa da sharri. Duk sauran matan gidan suna ƙara ingiza ta, Hajiya ce kawai ban ji muryarta ba. Haka nan ban ganta a sashin Hajiya Babban ba. Mintuna a tsakanin hayaniyar ta ɗan tsagaita sai tashin ƙananun maganganu da gidan baya rabuwa da shi dama tun can. Kamar wacce iska ya gurgo haka Hajiya Babba ta shigo ɗaki. Ɗaurin zaninta na neman faɗuwa, a kiɗime ta shiga faɗin, Na'imatu, me yake faruwa ne? Sanar da ni me ya hargitsa gidan haka? Tun daga maƙota nake jiyo hayaniya. Na iske yara damƙare a ƙofar gida an fita da Abasiya na zubar jini. Rashin natsuwar da nake ciki ya hana ni tambayar uwarta da take faman cika da batsewa. Wai Dada ce ta kira Abasiya ta sanar da ita abin da ya faru jiya. Shi ne ita kuma ta wanko ƙafarta ta zo gidan nan wai da zummar rama wa mahaifiyarta rashin kunyar da Na'ima ta yi mata. Yaya Majid kuwa ya faffalla mata marin da ya haddasa mata zubar jini. Dirshan Hajiya Babba ta zame ta zauna tallafe da kuncinta cikin matuƙar damuwa da ta shimfiɗa ɓaro-ɓaro a saman fuskarta. Kai, subhanallahi. Wai shin sai yaushe Halima za ta san Annabi ya faku ne? Tashi Zakiya, ki je ki kira min Majid ɗin na ji ta bakin shi. Tashi Anty Zakiya ta yi da nufin aiwatar da umarnin Hajiya. Babu jimawa suka dawo tare da Umma da Yaya Majid ɗin. Hajiya Babba ta kalle shi, har yanzu cikin ɓacin rai yake. Don fuskarsa ma ta riga da ta bayyanar da abin da ke cikin zuciyarsa. Sai da ta sauke numfashi kafin ta ce da shi, zauna babban mutum. Ba don ya so ba ya zauna, sai don girman da yake ba wa Hajiya Babban. Ya matsa hannunsa waje guda, gaɓɓan yatsunsa suna ba da sautin ɗas ɗas. Babban mutum, faɗa min me ya faru? Sai da ya cije leɓɓansa kafin ya ce, ba abin da ya faru illa abin da kika ji. Ta sauke numfashi haɗi da cewar, kai ne babba a cikin gidan nan, kai ya kamata ka hukunta duk wanda ya yi ba daidai ba domin matsayin uba kake a gare su. Hukuncin da ka ɗauka ya yi min daidai, kuma bari iyayen naku su dawo mu zauna da su, tashi ka je abinka. Miƙewa ya fice ba tare da ya kalli kowa ba. Har ya kai baranda ya dawo ya ɗago labulen, kamar an masa dole yake faɗin, Na'ima, ki tashi ki shirya ki fito mu je asibiti ke ma a duba ki. Yaya Majid, ni ba na jin ciwo a jikina. Na faɗa muryata a karye, sai a sannan Umma ta ce wani abin, a'a Na'ima, ki tashi ku je kawai. Ke ma kina buƙatar ai a duba lafiyarki. Ban yi musu ba na miƙe na saka hijabi na domin ni ma kaina na san ina buƙatar ganin likita. A halin da nake ciki ko don nauyin da ƙirjina ya yi mini, ga kuma cushewar numfashin da nake fama da shi. Yana gaba ina biye da shi muka fice daga cikin gidan idanun kowa a kanmu. Rashin ganin fuska daga Yaya Majid ya sanya kowacce haɗiye abin da yake bakinta. Asibitin da ke kusa da mu muka je aka duba ni, aka tabbatar mana da babu wani rauni a jikina. Kuma jaririn da ke cikina yana lafiya, wanda ya zo a lissafin da na yi ya doshi satikai 10, watanni 3 kenan da 'yan satikai a kai. Sai dai har yanzu bai wani fito sosai ba. A hanyarmu ta komawa gida mashin ɗin ya samu matsala, sai da Yaya Majid ya tura ta muka iso har wajen mai gyara a ƙasa. Ya gyara kafin muka tafi, hakan ya sa kuma muka ɓata lokaci har masallatan da suke yin zuhur ɗaya saura suka fara kira. Tun muna doso layin nake hango yaran da suke cincirindo a ƙofar gidanmu. Har Yaya Majid ya faka mashin ɗin muka sauka ya kore yaran. Kafin muka samu damar shiga cikin gidan don sun mamaye ƙofar shigar gaba ɗaya suna leƙawa ciki da son jin abin da yake faruwa. Dan hayaniya ce sosai ta kaure a gidan tamkar ana gudanar da yaƙin duniya na biyu. Yawwa, ga su nan sun dawo. Asma'u ta faɗa tana nuno ni. Mu da muke tsaye ba tare da mun san abin da ya kuma faruwa ba. Tsam Dada ta miƙe, Anty Hasina da ban san sa'ilin da ta zo gidan ba, tana riƙe ta saboda jirin da ke kwasar ta.
A hakan sai da ta zo gabana ta tsaya tana aiko mini da wani firgitaccen kallon da na kasa da ya kashe mini jiki gaba ɗaya. Hankalinku ya kwanta yanzun ai. Sai ku zuba ruwa a ƙasa ku sha, kun kashe min jika tun kafin ya zo duniya. Kun yi abin da kuke so. Kun cuce ni, kun cuci rayuwar ɗiyata. Ba zan taɓa yafe muku ba daga ku har uwarku. Kuma ku shirya ziyartar kotu domin Sagir ya yi rantsuwa kuma ya lashi takobi a kan ba zai yarda ba da salwantar masa da ɗa da aka yi tun a ciki. Hakan ya sa ya zo duniya ba rai, uwarsa ta haife shi ba tare da ta shirya ba. Don haka ya ce ƙararku zai shigar, amma kafin a kai ga haka wallahi ke ma sai uwarki ta ji zafin raɗaɗin rasa jikan da na yi. Sai na ɓarar miki da cikin da ke jikinki. Kafin na yi wani yunƙuri na ji ta kai mini duka a cikina, za ta ƙara kai min wani a karo na biyu. Yaya Majid ya saurin janye ni. Umma da Anty Zakiya suka taso cikin ɓacin rai. Umma take faɗin, don Allah Halima ki sa wa ranki ruwan sanyi. A daidai lamarin nan kisan kai kike ƙoƙarin aikatawa ne? Shi Majid kuma ai ba kisan kai yayi ba ko? Tsabar son zuciya irin naki da yake ‘'ya'yanki su ne abin so. Ta ƙare magana tana fuskewa daga riƙon da Anty Hasina ta yi mata, ta rarumo bokitin ƙarfe da niyyar buga mini. Hajiya Babba ta shiga tsakani ta sauke mata shi a goshinta. Daidai sa'ilin da sallamar su Abba suka ratsa kunnuwan duk wanda yake tsaye a wajen. Hajiya Babba ta yi baya lu za ta faɗi, Yaya Majid ya saurin taro ta ta faɗa jikin shi. Gidan ya ƙara rikicewa sosai, babu abin da yake tashi illa hayaniyar da ta karaɗe kowace kusurwa. Me yake faruwa ne? Baba ya yi magana yana ƙare mana kallon ɗaiɗai. Babu wanda ya amsa masa sai da ya daka wata ƙatuwar tsawa. Yana maimaita tambayar a karo na biyu kafin Umma su Anty Kubra ta amsa masa da faɗin Halima ce ta ji wa Hajiya Babba rauni a ka. Cabɗijan. Hajiya Babba? Hajiya Babban? Aka wuce da ita sashinta, duk muka ɗunguma da nufin bin bayanta. Abba ya daka tsawar da ta sanya kowa dakatawa jiki na ƙirma. Ina za ku je? Ku bi ta ku yi mata meye? Duk wanda yake son ransa ya yi mummunan ɓaci to ya sanya ƙafa a cikin sashinta. Tsit gidan ya ɗauki shiru tamkar an yi ruwa an ɗauke. Sumi-sumi kowa ya shige ɗaki cike da fargabar abin da zai je ya dawo. Tagumi na zabga, maganganun Dada suna dawo mana cikin kwanyata taryan-taryan. Wai Abasiya ta haihu ba rai kuma Sagiru ya ce kotu zai maka mu. Shi kenan mun shiga tara, mun yi kisan kai. Wani ƙaƙƙarfan kuka na tuntsire da shi ina kallon Ummata ita ma da ta yi jigum, na ce, Umma da gaske fa mun yi kisan kai ko? A'a Na'ima, ba ku yi kisan kai ba tunda ina da tabbacin ba da wani nufin Majid ya mata wannan marin ba. Sai dai komai da sila, shi ne dai ya zamo sila. Muƙut na haɗiye wani miyau mai ɗacin gaske da ya wuce ta hanyar wuyana da ƙyar. Duk muka yi shiru. Ina son ganin Abasiyan tunda ban ganta cikin gidan ba, na tabbatar tana can asibitin ne. Amma na tabbatar Dada ba za ta bar hakan ya faru ba. Wata zuciya ta ce da ni ko ita ma Abasiyan ba za ta saurare ki ba a halin yanzu. Shigowar Salma ɗakin ya katse mana hanzari, na bi ta da kallo har ta zauna kusa da ni tare da cewar ki kwantar da hankalinki Na'ima. Ita ma fa Abasiyar tana lafiya. Kawai dai sun ce tana buƙatar hutu ne shi yasa suka ce sai gobe za su sallame ta, amma ƙalau take. Na bi ta da kallon mamaki kafin na ce daga wajenta kike ne? Ta ɗaga mini kai haɗi da faɗin ai tare da Dada muka je kai ta asibitin. Ai sai da Anty Maimuna ta je ne ma na taho. Ƙarfaffar ajiyar zuciya na sauke ina jin abin da ya tokare mini ƙirjina ya wuce. Na furzar da zazzafan iska daga bakina ina zame hannayena da na yi tagumi da su daga kuncina. Can ƙasan maƙoshina na furta alhamdulillah, mun gode Allah. Ranar ko ɗan wasar sanwa ba a yi ba kasancewar girkin Dada ne kuma ga abin da ya faru. Har yara suka taso daga makaranta. Sai da aka kwan aka kuma yi wani yinin lokacin har an sallamo Abasiya ta dawo gida. Duk yadda na so mu yi maganar fahimtar juna da ita ta ƙi saurara ta balle ba ni haɗin kai. Dada kuwa tana kan bakanta na cewar Sagir ya maka mu a kotu. Don ran jikanta ba zai salwanta a banza ba. Dole a bi masa haƙƙin shi. Daga kan Abba, Baba har Baba ƙarami ba su ce komai ba game da lamarin. Sai dai sun hana kowa shiga sashin Hajiya Babba. Illa Gwaggo Jummai ita ke mata komai. Kwana biyu a tsakani har lokacin kai ka ce yau abin ya faru saboda kumfar bakin masifar da Dada take yi. Ranar bayan Magrib kuwa su Abba suka yi mana kiran gaba ɗaya. A falon Hajiya Babba manya da yara har su Nurain.
Duk muka halarta don yayin kiran Abban ya ce zai zartar da hukunci a ƙarshe ne. Abba ya gyara murya yana kallon Dada ta ƙasan ido kafin ya furta, "Halimatu." "Na'am malam." Ta amsa tana kuma cika da batsewa. Gyara zamansa yana ɗauke idanun shi daga kanta kafin ya ce, "Ke kika kira ‘yarki Abasiya kika sanar da ita abin da ya faru tsakaninki da Na'ima? Bayan a nan muka kashe maganar, nan kuma ta baki haƙuri cike da nadamar abin da ta aikata miki cikin fushi. Amma ke duk hakan bai yi miki ba sai da kika sako ‘yarki a ciki, ita ma da yake shashasha ce kamar ki ta wanko ƙafarta ta zo." "I malam, ni na kira Abasiya na sanar da ita domin ni hukuncin da kuka yanke ba a yi min adalci ba." Tas! Ƙarar marin da Abba ya sauke mata a gefen fuska ya ba da, ya amsa falon. Hakan ya sanya kowa ƙara natsuwa da shiga taitayin shi domin da wuya ka ga ɓacin rai a fuskar Abba irin haka. Baba ƙarami ne ƙaraminsu amma duk ya fi su zafin rai da faɗa. Sai kuma Baba, amma Abba kam yana da sanyin halinsu ɗaya da Gwaggo Suwaiba. "Kin ƙure haƙurina Halima, kin ƙure ni matuƙa. Har kina sanya ni aikata abin da ban yi niyya ba. Sanya hannu a jikin mace da sunan duka. Abin naki ya wuce munzali domin kin wuce gona da iri. Wane irin adalci kike buƙata bayan wanda aka yi miki? In ce dai yarinyar nan ta baki haƙuri a gaban kowa har za ki kira ‘yarki daga gidan aurenta ta karɓa miki faɗan? To yanzu wa gari ya waya?" Tsit tamkar babu wasu halittu masu numfashi zaune a falon, sai can Abba ya ɗaura da faɗin, "Izuwa yanzu ba zan ɗauki rashin mutunci ba Halima, ba zan ɗauka ba. Abin naki ya wuce kan kowa sai kan mahaifiyata uwa. Da haka ki je na sawwaƙe miki, shi kenan kin huta. Sai ki je inda kike tunanin za a miki adalci tunda ni na gaza yin hakan a gare ki." Tuni surutai suka fara tashi kafin Baba ya katse shirin ta hanyar faɗin, "Amma yaya Muhammad, da an yi mata Saurin ɗaga masa hannu Abba ya haɗi da cewar, "Uwar tawa Adamu ta rotsewa goshi sannan ka ce na mata gargaɗi? Haba, kar ka bani kunya mana. Ta fice min daga gida, bana ƙaunar ganinta. Muhammadu, inda dan ta ni ne da baka yanke wannan hukuncin ba. Na yafe wa Halima abin da ta yi min, amma tun da ka zartar da hukunci sai dai mu yi fatan Allah ya sa hakan ya fi zantowa alkhairi a gare mu." Furucin Hajiya Babba kenan da ya sanya Dada da su Abasiya rushewa da wani matsanancin kuka. Dada ta jawo jikinta zuwa gaban Hajiya Babba tana faɗin, "Hajiya, ki ba shi haƙuri, na tuba na amsa laifina. Kuma na yi nadama, don Allah ki roƙe shi ya mayar da ni ɗakina. Na zauna a gurin ‘ya'yana, ina zan je yanzu muna tare da shi? Tun da jajayen ƙafafu sai yanzu da tsufa ya kama ni zai sake ni. Na je gida na ce na zo zawarci ko me? Jama'a, don Allah ku ba shi haƙuri." Tuni na ji hawaye sun kuma taruwar mana a idaniyata tun da na buɗe ido na yi wayo nake ganin Dada cikin gidan. A matsayin matar mahaifina, uwar ‘ya'yansa uku, sai ga shi yau a ta dalilina sun rabu. Wani irin kallo ‘ya'yanta za su yi mini? Ta yaya zan kuɓuta daga zargin da zai ɗarsu a zukatansu a kan ni ce silar mutuwar auren uwarsu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na furta numfashina yana tushewa waje guda kafin na jawo da ƙarfi har na samu zarafin faɗin, "Don girman Allah Abba, ka yi haƙuri ka maida ita ɗakinta. Idan baka komar da ita ba wallahi har abada ba zan bar tunanin ni ce silar wargajewar alaƙar da tun ina ƙarama yake tsakaninku. Na roƙe ka Abba." Na ƙara zancen ina haɗe dukkan hannayena biyu alamar roƙo tare da lumshe idona. Muryar Abba da kunnuwana suke zaton ji ba ita na ji ya sauka a masarrafin jina ba. Muryar Anty Hasina ce cikin tsananin fushin da har a kalamanta sun bayyana. Take faɗin, "Ai dama can ke ce sanadi Na'ima, kuma wallahi ba za mu taɓa yafe miki ba. Kin cuce mu, ke ma ki saurari jiran abin da kika shuka." Ku rufe min baki, ba na son jin komai daga kowa. Hukunci ne na riga da na yanke. Ke kuma Hasina da Abasiya, ba na son yamma ta muku kuna gidan nan, kowacce ta koma gidanta. Allah ya huci zuciyarka Abbansu, amma ai Abasiya jego take yi. A ɗaga mata ƙafa ko kwana 40 ne sai ta yi. Furucin Umma kenan muryarta a karye kamar za ta yi kuka, alamar ita ma bata ji daɗin hukuncin na Abban ba. Amma rashin ganin fuska daga gare shi ya sanya ta yi kurum. Bai ce komai ba Abba ya miƙe ya fice, Yaya Majid ya saurin rufa mishi baya. Baba da Baba ƙarami ma Tsawatarwa suka yi sosai musamman ga matayensu tare da ba su misali da abin da ya faru da Dada. Duk wacce bata mai da hankalinta ba ko kuma ta kuma tayar da wani rikicin, irin hukuncin da zai hau kanta kenan. Kar ma su yi tunanin wai 'ya'yan da ke tsakaninsu zai dakatar da su ko kuma tsufan da suka yi, babu ruwansu, za su tura mace gidan iyayenta. In ta taɓa zawarcin ta gyara halinta, alabashi sai ta komo. Haka duk muka watse kowa cikin sanyin jiki. Sauke ajiyar zuciya na yi akai-akai tamkar wacce ta yi gudun ceton rai. Ina daga ɗakin ummata nake jiyo koke-koken su Abasiya. Anty Hasina tana faɗin babu inda za ta je. Za ta kira mijinta sai ta koma zama tare da su in ya yarda, kafin a ga abin da Allah zai yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.